Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da yau kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da sauƙaƙƙun hanyoyi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a cikin gidansa domin taimakon kansa da iyalansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan yi bayani ne akan amfanin da mangwaro yake da shi a jikin ɗan adam, daga ciki har da maganin saurin inzali da kuma kalar maganin da kuma kalar mangwaron da yake magance irin wannan matsalar insha Allahu ta'ala. Idan aka ce mangwaro, kusan babu wanda bai san mangwaro ba. Mangwaro yana ɗaya daga cikin wasu wato itatuwa da Allah ya albarkace mu da shi. Idan na ce mu, ina nufin kowa da kowa. In kai baƙar fata ne, ko kai bature ne, ko kai ba'indiye ne, ko bacanishe ne kai, ko balarabe ne kai, tabbas na san ka san mangwaro. In ma babu shi a ƙasarku, to ana kawo muku shi daga wata ƙasar, domin mangwaro ya zaga ko'ina a cikin ƙasashen duniya. Sai dai me zai iya kasancewa kowane yanki, kowane nahiya da kalar irin mangwaronsu, amma duk mangwaro mangwaro ne. Don haka mangwaro yana da matuƙar amfani ga lafiyar ɗan adam, tun daga kan itacensa, saiwarsa, ganyensa, har da ‘'ya'yansa, wanda ‘'ya'yansa ɗin yana da matuƙar amfani wanda ya wuce tunanin mai tunani. Don haka abu na farko, kafin in kai ga faɗan kalar mangwaron da yake maganin saurin inzali, bari in baku wani ɗan taƙaitaccen bayani akan iccen mangwaro. Babu shakka iccen mangwaro sassaƙinsa yana matuƙar magance basir, kowane kalar basir. Ana sassaƙo ganyen, masha Allah, wannan ɗan ɓawo-ɓawon da yake daga cikin ainihin bayan ɓawon mangwaron, yawa kenan, shi kuma ana dafa shi a riƙa tace ruwan ana sha da zuma. Shi kuma yana amfani akan maganin da yake da alaƙa da wato kamar motsa sha'awa, kamar mutumin da baya da sha'awa ko kuma sha'awa tai masa ƙaranci, mace ko namiji, ana amfani da wannan domin samun biyan buƙata in Allah ya so ya yarda. Sannan aka zo kan ainihin ganyen mangwaro, shi kuma ganyen mangwaro ana tafasa shi a riƙa sha ruwan, yana maganin ciwon suga, diabetes. Wato kalar mangwaron da yake maganin saurin inzali shine irin mangwaron nan ɓula-ɓula wanda ake cewa ɗan aure. Ko mai siminti ka samu, ko mai ƙanshin gawasa ka samu, abin da ake so kar a ɓare ɓawonsa, za a riƙa yanyanka shi da ɓawonsa da komai, ana mutum ya riƙa cin sa a haka nan. To in Allah ya so ya yarda, in dai ka lamunci ka dimanci yin amfani da shi, to za ka rabu da matsalar saurin inzali. Ba sai ka haɗa shi da komai ba, iya shi kaɗai wannan mangwaron to yana wannan maganin matsalar da izinin Allah. Sai an gwada sannan za a fahimta. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.